Ta inda 'yan sana'ar rake, inda za mu yi musu tambayoyi dangance da sana'ar tasu. Wannan ita ce hayya mai kai ka wurin 'yan rake. Kuma a cikin tafiya bisa hanyar Tawa, wanda na fara haɗuwa da shi shine Sa'adu Kozon Baligi, hakima ta ɗaya Ba da Gishiri. Shi ma ya ƙara mana da cewa.
Da lemu da dankali da mankani aka saida.
Yanzu
Ba an shekara 50 ko 60 ana kata ba hakan ga to ana kasuwa ta gida.
Mita.
Rake. To ana kasuwa gida an ga komo nan ga. Yanzu na an kusan shekara 10 sha wani abu da an komo nan ga.
To kai yanzu kamar sana'ar ka ce rake?
Ni sana'a ta rake.
Sunanka?
Sa'adu Kozon Baligi Ba da Gishiri. Hakima ta ɗaya kenan.
Ta ɗaya ko ta biyu ne?
Ta ɗaya insha Allah.
Masha Allah, insha Allah. Bayan mun samu tattaunawa da ɗaya daga cikin 'yan gari, wato Sa'adu Fada Ƙozon Baligi a cikin hakimawa ta ɗaya, sai kuma na ƙara kai ziyara ga 'yan Najeriya masu zauwa da kayan ruwa, inda suka ƙara mana da cewa kamar haka.
Sana'a ta ka gane ta nan gwari, ba bari ta nake ba, ko wani ɗan lemu ka sani.
Sana'a ga taku.
Sana'a to sai godiya ce Allah, tsakanin da Allah, alhamdulillah, Allah kasira, mun gode ma Allah.
Kuma me zaka ce ma garin Ba da Gishiri akan alherin ka samu?
To wallahi sai godiya ce Ubangiji, Allah ya ƙara mana dubun tsari tsakaninmu da mayagun mutane.
Insha Allah.
Mu ga lemu can garin shi. Ka gan shi. Lemu ai ban bari ne.
Salisu Buga.
Daga ina?
Daga Sokoto.
Daga Sokoto ne ka zo Ba da Gishiri?
Daga ruwa wuri na zo Ba da Gishiri.
Ka kai shekara nawa kana zakkuwa Ba da Gishiri?
Bana na fara zuwa.
Ya kaga kasuwa?
Kasuwa alhamdulillah.
Wace fata za ka yi mata?
Fata alheri ko maka mata, Allah ya zamna shi mu lahiya ya kawo mana alheri.
Amin, amin, insha Allah.
Yawwa, alhamdulillah.
Baba ko.